Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Kariman na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abin ɗaki ma kika shiga ki.
Shasha zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya. A cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa dabarun da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da dunduniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba, sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है, क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa, ka damu da wanda ya damu da kai, haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai ba da umarni Awwal Hadimi, wanda ya ba da umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, rainan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Ki haƙuri na ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Abba, Hajiya tana ɗaki.
Hajiya.
Tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya. Ayye ga biki yanayi a gidan mato, ayye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato ke ga kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, kata-katana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wai yaya ne?
Markabu, kar ka ce da ni maka, ka ce shaƙiyancin da ya yi mana. To dole ce ya mana. Dukiyar ka ce abu, duk abin da ya samu dukiyar ka ya same ni.
Gaskiya ne.
Haba Markabu.
Wallahi haka ne.
Duk da cewa wani lokaci ka in ka jirkice sai ka ɗauki kaman ba tare muke ba.
Ba haka ba ne.
A haka ne mana.
Ɓacin rai ne wallahi ranka daɗe.
To ka rinka wa zuciyarka linzami mana.
Ni fa yanzu yaron nan kwata kwata ya fita kaina. Ba na son sa kwata kwata ba na son sa.
Yanzu da za a kama min shi in yi ram riƙe shi, hukuma zan je kaiwa a damɓara shi a cikin fursunoni a ƙara aikin.
Ba aikin ka shiga kuma aiki na.
Aikin hanyar nan da ake.
A ka shiga aiki na.
Shi ina gaya maka ne.
Ha? Ai wannan aiki na ne. Daga nan idan na saukiyan shi aka tafi mun da shi, in ce gashi nan a ƙara a leburori a jefa shi, gudunmawa na ne ni na mai gari. Daga nan yanki, kaga nan yankin ba a taɓa ɗaure kowa ba. A jefa shi kar ma a dinga duba kwanakin zai ya fito. Haka da ya kamata mu yi.
Sa shi a layin mutanen nan.
A?
Wallahi.
Ai dole ne duk lokacin da na tuna baya na yi kuka Suhaila, saboda akwai tarin zunubi a kan nan nawa.
To ai baba, istighfari kawai ya kamata kai da hailala. Domin ko da zanubinka ya kai daga ƙasa zuwa yana taɓo sama, Allah zai yafe ma zanubanka.
Ai ina ga lokaci ya wuce da za ki ci gaba da zubar min da hawaye Suhaila a dalilina. Idan akwai wani abu da kike so in bari, ki faɗa min ko menene shi. A shirye nake da in bar shi.
Ba komai baba, ni dai kawai buƙata na ka cire min shakkun dalilin da yasa aka yi jinkirin ɗaurin auren nan nawa.
Ki yi haƙuri zuwa goben. Akwai dalilin da ya sa na faɗi hakan. Yanzu idan kin je gida, ki faɗa baba, insha Allahu goben bayan sallar la'asar zan zo. In ya so in na zo gida sai mu zauna sai mu tattauna a can.
Insha Allah.
Allah ya miki albarka. Na gode.
Duk duniya ban da ƙawar da zan faɗa wa sirrina in ba ke ba.
Haka ne Nana.
Yanzu ban da kuɗaɗen da Umma ta karɓa hannun samari. Yanzu haka kuɗin auren mutum biyu ne a kaina.
Kuɗin auren mutum biyu kuma? To duka mutane biyun zaki aura gabaki ɗaya ga su maza ko yaya?
To da zaki tambayi na halin Umma, halin Umma ba uwarki ce? To in taƙaice miki saboda rigimar da ta ɗauko shine ya sa ma muka dawo nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Ba kuwa kika yi?
Ina yini?
Ina wuni?
Na gaji.
Lafiya lau. To madalla, ya aka yi?
Lafiya ƙalau. Ka dawo?
Eh. Lafiya dai? Na gan ku jungun jungun.
Lafiya lau.
Lafiya ƙalau.
To. To yanzu dai gashi mutumin nan na zauna na jira shi a wofi kenan bai zo ba har yanzu. Ni kuma yanzu zan tafi masallaci wajen jana'izan nan saboda kar a zo a yi biyu babu ko ɗaya masallacin gabas ɗin nan da aka ce an yi rasuwa.
A'a baba, dan Allah jira ni bari in kira shi. Yanzu nan shi wanda ya rasu ya riga ya rasu, Allah ya ji kanshi. Kin ga zo ki raka ni mu je Nana, dan Allah bari mu dawo.
Wannan wani irin abu ne? Yarinyar nan ta riga ta zautu akan mutumin nan. Ga su zugui-zugui da su sun tashi, wato ni shi kan je jana'iza kenan. Ɗaurin ɗan kwali sai ka ce an yi iska a ƙauye.
Yawwa baba, dama masallacin ku za mu je. Na wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya dai?
Eh lafiya lau. Dama ina tambayan wani mutumi ne a masallacin ku yake. Mai suna Usman wanda aka fi sani da ɗan Ma'u.
Allah Usman ɗan baki gajere ko? Ina da alaƙa da shi ne?
Eh mahaifina ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗazun nan muna sallah azhar yanke jiki faɗi. An yi bincike ba a samu dangin sa ba, an yi zane da sa.
Inna lillahi wa inna. Wayyo Allah na shiga uku na. Wayyo Allah na shiga uku. Wayyo Allah na shiga uku na.
Sakina. Sakina.
Na'am.
Tashi daga baccin nan.
Malam, ai ina buɗe ido na na ji kana ta sallallami. Me ya faru kuma?
Ina rasuwa wadda yaro ya zo ya faɗa masallacin gabas. Wallahi sarki ki ne rasu.
Sarki na kuma? Wanne a ciki?
Usman Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Wayo Allah na shiga uku.
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Addu'a zaki masa ba kukan ba.
Wayo.
Sakina, ba a yin kururuwa, kin ji? Yi haƙuri, yi haƙuri.
Oh, ni Lokaci yayi.
To ya za a yi? Kowa lokacin yake jira.
Tana can asibiti tana bacci, shine nace bari in zo in sanar muku.
Suhaila, ki daina wannan kukan. An sani kan an yi babban rashi, rabuwa da mahaifi ba ƙaramin abu ba ne. To amma Usman, Allah ji kan Usman. Ayyo.
To ni yanzu shi kenan haka nan zan yi rayuwa tamkar marainiya da bata da uba, tunda ba a san asalin danginsa ba.
Mutane da yawa muna masa kyakkyawan zato na rahaman Ubangiji. Ba kowa ke irin wannan mutuwar ba. Ka mutu a masallaci, ka zo ibada. Ai, haba malam, kar ka shiga tsakanin bawa da Allah.
Haka ne.
Da rayuwa ta zo ƙarshe kin ga yadda Allah Ubangiji ya mai da shi kuma ya shirye komai. Allah ya shirya shi. To kuma yanzu kin ga yadda abu ya zama, addu'a ce za ki dinga yi masa.
Ki yi haƙuri don Allah.
Lallashe mun ita.
Yi haƙuri kin ji? Yi haƙuri.
Shata.
Wallahi mama, kuma kin ga ba su sanar ba sai da suka yi jana'izarsa. So shine na ga ya kamata lallai in je in yi musu gaisuwa.
Allah sarki. Ashe dama bawan Allah nan mutuwa zai ya nemi gafara. Allah ya ji kanshi da gafara. Allah ya sa wannan tuba da inema. Allah ya kai masa kabarinsa.
Amin ya Allah.
Kaga shi kenan fa duniya kenan fa ta kare.
Wallahi.
Allahu akbar. Allah sarki. In Allah da ni ma ku zan je in mata gaisuwa yarinyar nan.
Ai kuwa za ta ji daɗi.
Wallahi eh za ta ji daɗi mana, mutuwa ai mutuwa ce. Wala ka je kai gaisuwa. Allah sarki. Allah ya ji kanshi da gafara.
Gashi nan ya mutu. Ya baki kina fuskantar matsalar da shegu waɗanda ba su da uba su suke fuskantar ta, amma ke ma yanzu gashi nan kin fuskanci irin wannan matsalar. Wannan wace irin rayuwa ce?
Haba, haba. Me yasa kike faɗan wannan kalmomin maganar daga bakin ki suke fita? Abin da ya riga ya faru ya riga ya faru. Idan ya wuce kuma ya wuce. Menene na tashin tashina? Kar ki kuma fitar da wannan kalmomin daga bakin ki.
Shi kenan gwaggo, amma dai Allah ya ji kansa, amma dai wallahi ya mutu ya bar baya da kura.
In dai har na isa da ke, ni zan gaya maki magana ki ji. To duk waɗannan kalmomin maganar da kike faɗa, kar ki kuma faɗa su. Kar ki kuma faɗa. Yanzu fa babu abin da yake buƙata a tsakanin ke da ita. Har nema, addu'a kawai yake nema. Menene na taso da zancen baya?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Yawa sannu. Ina wuni?
Lafiya lau, na gaji.
Na gajiya. Ya haƙuri kuma.
Da godiya.
To Allah ya ji kansa.
Amin, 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 na gode, Allah ya saka da alheri.
Allah ya yafe masa.
Allah ya ba da lada.
Ba wannan ne ya kawo ni ba. A wannan lokacin na zo ne mu yi wa kanmu jaje, uba fa muka rasa fa.
Eh to ai abubuwan guda biyu ne. Wannan yana tare da wannan.
To ni na raba su. Saboda haka ya kamata mu tsaya mu yi wa mahaifinmu addu'a a kan rashinsa da muka yi, sannan mu yi fesin abin da za mu yi a gaba. Kin gane?
Allahu akbar. Muna tamu. Ashe tuni Allah ya shirya ɗauke shi gabanin warware wannan ƙullin.
Wallahi ni ita nake tunani ba kaina ba.
Wallahi har da kai. Bashir, ƙauna fa ba wasa ba ce.
Nura, ba ka ganin ni ita kawai zan rasa? Amma ita fa ta rasa mahaifinta, sannan ga abubuwan da ya tafi ya barta a ciki.
Dan ƙari. Mu je mu yi mata gaisuwa.
Shikenan.
Allah ya ji ƙanshi. Allah kuma ya sa ya huta. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi.
Nura, duk dajin da aka keto tun daga baya har zuwa yanzu babu abin da baka sani ba. Ƙanin mahaifina Ya dage akan cewa lallai lallai ba zan auri Suhaila ba. Kuma na san waye shi. Na san ba zai taɓa dawowa ya ce ya janye wannan ƙudurin nasa in aure ta ba. Tunda a baya akwai jaririyar soyayya a tsakaninku. Nura, ina so ka haɗa da tawa soyayyar, ka maye gurbi na ka auri Suhaila.
Wace irin magana kake faɗa haka?
Abin da ya dace nake faɗa, Nura. Na san wane ne kai, kuma na san wace ce Suhaila. Duk abin da zan iya wa Suhaila, Nura, babu abin da ba za ka iya yi mata fiye da abin da zan yi mata ba. Ina so ka auri Suhaila, ka riƙe ta da amana. Na san babu abin da zai gagare ka.
Da ka faɗa min cewa za ka faɗa mata wannan magana, gaskiya da ban bari ka gaya mata ba. Ya kamata ka gane cewa babu abin da yake da wahalar sadaukarwa irin so.
Nura, nagartarta ce ta sa na kwaɗaitu wani na jikina ya aure ta. Domin idan ban bari kai wanda na san waye kai ka aure ta ba, a banza soyayyar tamu za ta tafi. Wani can a gefe shi zai zo ya aure ta. Kaga wa gari ya waya.
Tabbas haka ne, amma abin da na so da kai shine na so a ce da ka ɗan jinkirta zuwa wani lokaci.
Nura kenan. Ai ya ɓata da an sace duk abu guda ɗaya ne. Mamallakin abin dai bai mora ba. To ina amfanin ajiye abin da ba a mora ba wani ya zo ya yi amfani da shi.
Wannan haka ne.
So ina ganin kai ne dai mutum na ƙarshe da ya kamata ka yi tunani akan wannan abin.
Me yasa ka yanke wannan ɗanyen hukuncin ba tare da ka fara sanar da ni ba?
Sanar da ke Suhaila ba shi da wani fa'ida tunda ba ku haɗu da shi ba. Amma tunda yanzu ga ni na zo gabanki, komai za ki ji.
Kamata ya yi ka fara yin duba da irin farashi tsadar da farashin soyayya yake da shi, musamman irin soyayyar da muke yi wa junanmu.
Suhaila kenan. Ai mu a soyayya asara muka irga. Tunda ribar soyayya aure, kuma mu ba mu yi aure ba. Kin ga ku asara muka irga. Shawarar da zan ba ki a nan shine ki rungumi soyayyar Nura, ki ɗauke ta a matsayin wani fure ne da ba a ba shi ruwa. Amma yanzu in aka ci gaba da ba shi ruwa zai farfaɗo a hankali har ya ci gaba da yaɗo.
Idan haka ta tabbata a kaina, an sake yi min mutuwa na biyu kenan, domin ko wannan daidai yake da rashin mahaifina da nai, har ma ko ya fi rashin mahaifin da nai, domin rasa masoyin da nake so na jin daɗin rayuwata har abada.
Allah sarki Suhaila. Mu ci gaba da addu'a, da sannu Allah zai tabbatar mana da mafificin alkhairi. Sannan ina muku fatan alkhairi da ke da Nura a zaman da za ku yi.
To abokina, wannan shine matarazi.
Wannan?
Wannan matarazi kenan. Matarazi wannan shine Balele. Abokin nawa da nake gaya maki.
Kai kana da muguwar matsala wallahi. Ya za a gaya min wannan suna ƙauye kuma an shigo birnin ma kai ba za ka riƙa canza ba.
Sorry, sorry.
Sunan da za a gaya min a birni daban, wanda za a gaya min a ƙauye daban da Allah.
Matarazi, sorry. Bele bele.
Bele.
Sunan shi Bele. Zuwan mu kenan yanzu. Ka gane? Za mu zo mu zama don fantamawa kawai aka Yawwa, yanzu zan raka shi kasuwa ne, duk wasu kalar kaya da suka dace na garin nan za mu je a siyo su kawai a je a fantama.
Allah mutumina. Akwai harka kenan.
da za mu kenan. Eh. Sai kuma dama na daɗe na baka labarin wannan. To wannan shi shine tsugiyar duniya.
Allah.
Matarazi.
Ya san gari.
Matarazi kenan.
Ya san gidan karuwai.
Tashi mu je.
Mu je.
Mu je.
Ina za mu?
Ina za ku je kuma?
Muna zuwa, za mu
To shi ke.
Za ka raka mu gidan karuwai.
Ina zuwa, ina zuwa. Mu je.
Da farko dai duk abin da kika ga bai yiwu ba, Allah ne bai so ba. Sannan kuma har yanzu ban fidda ran cewa ba za ku yi aure da Bashir ba. Saboda Allah kaɗai shi ya san me zai faru, saboda mu iyakacin yanzu muka sani.
Ba mu san me zai faru gaba ba.
Allah dai ya sa za mu yi aure.
Amin. Ina ƙaunar ku. Ni mai fita ne muku farautar duk wani abin da kuke so da ke da shi. Kuna gida kuna kwance sai na kawo muku.
Bana inkarin haka, domin kuwa na san kai mai ƙaunar namijin maza ne.
Haka ne, na san shi so cire shi a zuciya lokaci guda abu ne mai wahala. Kuma ba zan so ne miki kamar yadda Bashir ya fita daga rayuwarki lokaci guda ba. Zan yi iya bakin ƙoƙarina domin gwada miki cewa ni masoyinki ne.
A baya na san ka so ni, kuma kai ma ka san na so ka. Amma na yi mamakin yadda abubuwa suka taɓarɓare ba tare da ka nuna damuwarka ba.
Haka ne, ko da ban san Bashir ba, dole na tausaya muku a yadda na samu labarin soyayyarku. Sannan aka ce idan mai guri ya zo, mai tabarma dole ya naɗe. To shi ne na ga ya dace a ce na naɗe tawa tabarman na ƙara gaba, amma ina son ki gane cewa da sannu za ki gane cewa ni ma masoyinki ne na haƙiƙa.
To billahi allazi la ilaha illa huwa, yau za a yi ta manya manya ta ƙari. Na rantsi da girman Allah. Ke kin sani. Yauwa, ba zancen wani mun daɗe daɗewa mun wani in tare aka haife mu da ke ni akan wannan maganar, billahi allazi la ilaha illa an san ba mutunci ne ni ba.
To ni ban san me kake nufi ba fa. Ka kirawo ni ina ɗaki sai wani kama kaman zance kake.
Au,
Ka fito zan kai magana, me yake faruwa ne?
au, au, duk wannan bayanin da nake miki baki fahimta ba.
Menene?
To bari in gaya miki kai tsaye direct. Ɗanki shi ya shiga ɗaki na ya kwashe mun kuɗi, ya kwashe mun rabin rayuwa, kai ma rayuwa ta kaf. To ba zai yiwu ba.
To ban gane ba. Ɗana agola kenan da na zo da shi ko kwaɗanmu ni da kai. Ko akwai wani agola ne?
Amma wannan amsar tambayar taki ba ni da lokacin amsa ta a yanzu. Abin da nake ja miki kunne shine kar ki yadda akan kuɗin nan zan iya kai mutum lahira. Ƙulumboto wa mutum ƙulumboto ko ya hau isa ko wallahi tallahi ni na iya wannan. Ko ka hau kuma a sauƙi ka sako. Zan kai mutum lahira akan wannan maganar. Ki tafi duk inda za ki je ki nemo yaron nan maza maza ki kawo min shi nan.
To ni da wannan wurin da kake yi menene? Ta za ka yi baka kai ni ƙara, to gaba ka kai ni ƙara mana idan ni na ɗauka. Tunda yanzu shari'a ta bosho ce.
Muna nan za a zo a sa miki handcuff. Kin san handcuff? Akwai abin da bature ke kira escape under capture. Ko kin gudu za a kamo ki. Kuma a haɗa da yaron. Ku zama escape under capture.
Eh.
Ina gaya miki gaskiya wallahi.
To ina gaya maka ni kuma marƙabu, wai ni da kake wannan duk magana, ni 'yar sanda ce da zan fita in je in kamo maka wannan kuɗin in kawo maka shi, ko ni 'yar sanda ce?
To shikenan.
Ka je ka nemi 'yan sanda su yi maka aiki.
Kwantar da hankalinki.
Eh.
Kwantar da hankalinki. Ni da kike gani na nan akan kuɗi zan iya gigita kaina in gigita wani. Kwanakin baya ina zuwa bakin kasuwar Sabon Gari, wani mai sai da yalo na bashi ₦1000, na ce iban iyalan ₦15,000. Wai sai iwaiwai wani da canjin. Na ce kai, ni na baka ₦1000, ubanka ya ci kan kare da duku-duku.
Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara mata kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A Je ka kayo tambaya. Ya gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin.